A ayyuka ne ake ta yi a Nijar ɗin, mu kuma ba za mu gaji da kawo muku ba, shi yasa muke cewa ku yi mana partage ɗin bidiyon da muka ɗora, saboda ci gaba muke ɗora ba ci baya ba. Yanzu an buɗe gadar nan wato da aka daɗe ba a yi ta ba, wanda ake ta yin maganganu a kanta. Yanzu gwamnatin Tchiani ta sharewa wato mutane hawaye akan wannan gadar. Lallai Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci bukin buɗe gadar wato Saga Garau Bridge kenan da zirga-zirga a birni, wanda ake zirga-zirga a kai a birnin Niamey ranar wato Alhamis yau ɗin nan 20 ga watan Mayu kenan ta shekara 2026. Lallai an gina gadar ne a ƙarƙashin shirin inganta hanyoyin birnin Niamey tare da tallafin board wato BOAD domin rage cunkoso da kuma hana katsewar hanya a lokacin damina. A jawabinsa, Firaminista ya yaba da hangen nesan wato Darme Abdulrahman Tchiani da kuma gudunmawar masu aikin waɗanda aka kammala aikin da su. Hukumomi sun bayyana cewa aikin zai taimaka wajen ƙarfafa hanyoyin sufuri da kuma bunƙasa tattalin arziki a yankin. To masha Allah, masha Allah, ko da yaushe muna gaya muku Jarmai Abdurrahman Tchiani yana kwatanta wannan dai gada. Gashi nan dai mun kawo muku jawabinta, rahotonta. Masha Allah, kamar yadda kuke gani gada ce gashi nan Lamine Zeine ne da kansa ya je wannan gadar ya buɗe ta. Gashi nan kamar yadda kuke gani an fara aikinta. Masha Allahu, ba abin da za mu ce sai godiya. Duk mai ƙaunar Nijar zai so wannan bidiyon, zai kuma liking ɗin wannan bidiyon, zai yi partage ɗin wannan bidiyon. Ba abin da za a ce wa wannan gwamnati sai godiya, saboda gwamnatin baya irin waɗannan abubuwan an ɗan samu naƙasu, ba a samu yin su da wuri ba. Wannan gadar da kuke gani ta daɗe, gashi nan ana ta ƙorafi, ana ta maganganu. To yanzu dai Allah ya sa abun ya zo ƙarshe, an zo an buɗe wannan gada kamar yadda kuke gani. Gashi nan Ali Lamine Zeine ne da kansa, ba saƙo ya turo ba, wato aka zo aka buɗe wannan gada aka fara aiki da ita. To masha Allah, masha Allah, Nijar ɗin ana ta samun ci gaba, ana ta samun ci gaba. Ba abin da za mu ce sai dai godiya. Ku mana partage ɗin wannan bidiyon, ku mana liking, saboda hanyoyi ana buƙatar su, musamman ma a birnin Niamey ɗin. Babban birni ne wanda ya kamata gadoji irin wa'annan a same su, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Amma dai a hankali ana tafiya, da sannu ake tafiya, saboda yaro da rarrafe yake yin fitata ta har ya zo ya iya tafiya. So dole sai an bi abubuwan ne a hankali sannan za a cimma wato babban nasara da ake buƙata. Yanzu dole sai an dinga yin abubuwa da ɗaiɗai, in aka gama ne za a ga cewa ga abin da aka yi. To masha Allah, Allah ya sa mu dace. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan gada da aka yi commission ɗinta da aka buɗe? Rubuta mana a comment section, maybe kana da abin da za ka faɗa. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin.